Algata malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa.
Barka dai.
To madalla madalla. Malam, cikin rahamar Ubangiji ina ganin a Talata nan da ta gabata Allah ya arzita mu da samun ƙaruwar daraja gwargwado yadda ake hidimta wa al'umma. Hakan nake kyautata zato ya ga dacewar haka shi mai martaba ya ce ya kamata ka zo ka jagoranci fanni namu na fanni naku na malamai. To shi ne sai nake cewa, to malam, ita wannan sarauta ta Shatima tana da alaƙa da malamai ne?
Eh, tana da alaƙa da malamai sosai.
Na'am.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Lallai ita wannan sarauta ta Shatima tana da matuƙar nauyi domin tana da alaƙa ne da shugabantan dukkan wani al'amari na addini da malantaka da almajirta da yake cikin ita wannan masarauta ɗin. To mai martaba sarki, Allah ya saka masa da alkhairi kuma ya ƙara masa lafiya. Ya ga dacewar a zo a jagoranci ita wannan tafiya dan yana kyautata zaton cewa za a yi abin da ya dace. Abin da muke nema a gurin yan uwa shine a yi mana addu'a. Allah ya sa wannan shugabanci da aka bayar, Allah ya ba da nasara a kansa, kuma Allah ya ɗora mu akan gaskiya, ya ba mu ikon yi a kowane lokaci.
Na'am.
To Allah ya saka.